Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Yanzu yanzu gwamnatin Najeriya ta janye ƙudurinta na rabawa talakawan Najeriya 8,000 duk wata har ya zuwa tsawon wata 6, ta yanayin yadda ake tunanin nan da wata 6n an samu sauƙin tsadar rayuwa. Daga nan kuma sai a ci gaba da abubuwa irin waɗanda suka shafi rayuwa, wato dai a daina raba kuɗin. Wanda yanzu haka kuma sai muka jiyo wata sanarwa wacce ta daidai da sanarwar shugaban ƙasar Najeriya, wato Ahmadu Bola Tinubu, wanda yake tabbatarwa da mutanen Najeriya hakikanin gaskiya a dangane da raba kuɗin da aka ce za a yi. Bayan tsadar man fetur da 'yan Najeriya suke fama da ita suke ji a jikinsu, dama daga nan ne Bola Ahmed Tinubu yake ƙudurce-ƙudurce na tallafawa 'yan Najeriya. Yanzu kuma sai ake bullo da wasu sababbin al'amarori wanda suka yi daidai da yanayin yadda ake ganin talakawa ne ba a jin tausayi. Wato dai da iya masu kuɗi ake ji da kuma 'yan siyasa waɗanda suke a cikin gwamnati. Lallai babu shakka ta kai ta kawo nan gaba kaɗan idan dai har kai ba ɗan siyasa ba ne, to ba za ka iya samun abin da za ka ci ba. To kaga kenan talakawa ga baki ɗaya za a mutu, in ma dai ba a mutu ba za a sha wahala, duba da yanayin mutuwa da rayuwa. Dan na Ubangiji Subhanahu wata'ala ne shi yake kaddara mutum a lokacin da ya so. Yanzu dai an janye tallafin da Bola Ahmed Tinubu ya ce zai raba wa 'yan Najeriya a bisa waɗansu tarin dalilai da ake bayyanawa. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene dalilin da yasa aka janye tallafin da ake so a baiwa 'yan Najeriya, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu mu na yau da kullum. Na sani ka sani kun sani cewa gwamnatin Najeriya, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, ta yi alkawari kuma ta ƙudurci niyyar cewa za a tallafa wa 'yan Najeriya da kimanin naira 8,000 duk wata, dukkan wani magidanci da ya isa ya biya wa ɗanshi kuɗin makaranta ko kuma ya kayan cefane, wanda hakan zai rage raɗaɗin talaucin da ake fama da shi. Wanda yanzu haka kuma sai muka ji wata majiya mai ƙarfi wacce take bayyana maganar daga bakin shugaban ƙasar Najeriya ta fito, wato Ahmadu Bola Tinubu, wadda ake tabbatarwa da mutane na Najeriya hakika wannan tallafi an janye ba da shi. Duba da yanayin yadda mutane suka yi bilibin suka sa rai da wannan tallafi, lalle babu shakka an karya wa mutane sa ransu, duba da yanayin yadda rayuwa take ba tabbas ba. To haka ma wannan maganganu suka zama ba tabbas ba na shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Sai dai waɗansu suna cewa dukkanin abin da kaga Bola Ahmed Tinubu hakika ya yi, to mutum ne wanda yake da hangen nesa, duba da yanayin yadda ya riƙe kujerar gwamna a jihar Lagos har na tsawon shekara 8. In mutum bai kai baya kawo, babu ta yadda za a iya riƙe wannan gwamna har na tsawon shekara 8 kuma ya ayyuka na ku zo a gani a jihar ta Lagos. Wanda yanzu kuma sai ya zama shugaban ƙasa, kaga kenan za mu ga ayyuka iri-iri a Najeriya. Sai dai har yanzu daga waɗannan maganganun da ake yi su ne dai ake ta maimaitawa. Shi kuwa aikin da ake sa ran a fara gani har yanzu ba a fara gani a ƙasa ba, bacin baƙar wuya da talakawa suke sha. Amma har yau har gobe waɗansu suna ganin cewa Bola Ahmed Tinubu ba shi da laifi a bisa azzabawa talakawa da ake yi. Kawai dai shi Bola Ahmed Tinubu mutum ne wanda yake da ƙoƙari wajen ganin cewa ya shawo kan waɗansu manufofi na halakar da 'yan ƙasa Najeriya za su shiga. Lallai babu shakka to yanzu ne fa ake a cikin halakar. Sai dai waɗansu masu kira suna yin kira ga cewa duk wanda ya san ya zaɓi Bola Ahmed Tinubu, to fa ya gaya mai gaskiyar abin da ake ciki. Duba da yanayin yadda ake tunani da kuma zargi da kuma zaton cewa Bola Ahmed Tinubu bai san halin da talakawa suke ciki ba. Sai dai babu ta yadda za a ba mutum kiwon lafiya bai san ya zai ba da magani ba. Wannan magana ce irin ta masu iya magana, kamar yadda kuma waɗansu mutanen suka ce kenan. Duba da yanayin yadda aka ba wa Tinubu shugabancin ƙasar Najeriya, babu ta yadda za a in bai san yadda zai shugabanci ƙasar ba ya ce zai tsaya takara, kuma har ya nuna kwaɗayin mulkinsa, wanda kuma kwaɗayin da ya fito fili har Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya bashi ya zama zaɓaɓɓe kuma cancantaccen shugaban ƙasa a Najeriya. Amma masu sauraron mu na yau da kullum, ku menene ƙarin bayanin ku a dangane da halin da ake ciki a wannan ƙasa ta Najeriya da kuma janye tallafin naira 8,000 ɗin da aka yi?